Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na uku. Wanda marubuciya Miss Ontik Lobanti ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Zan ci gaba da kawo muku wannan labari mai suna Ƙuruciyar Minal sakamakon ƙorafe-ƙorafen da muke samu a kan labarin. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan Alhaji Abdulmajid sun sauke farali a hanyarsu ta dawowa suka yi hatsari a jirgi inda yawanci 'yan uwansu suka rarrasu wasu kuma suka samu matsala haihuwa. Shi kuma Alhaji Abdulmajid ya kamu da ciwon shanyewar ɓarin jiki. A lokacin Yazid na shekara 13 saboda tsananin sabon da ya yi da mahaifinsa. Hakan ya sa ya zama wani irin muskili. Rayuwarsa duk ta canja ya zama shiru-shiru. Lokacin da ya tafi makarantar sojoji lokacin yana da shekaru 25, anan aka aiko masa da rasuwar mahaifinsa. Ya yi kuka har ya gaji. Tun daga lokacin aka daina gane kanshi. Bayan ya kammala ya dawo a nan ne ya samu wasu kamfani na dad ɗin shi. Wanda suke Arabian and British partners ne na dad ɗin nasa. Wasu kuma ya rarraba wa family members marasa ƙarfi sosai akan su dinga kular mai da kamfanin sai su dinga raba riba, wato ana yin 50-50. A taƙaice dai bai riƙe ko kamfani ɗaya ba domin shi soja yake so. ‘Yan uwa wancan littafin kashi na biyu a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A lokacin da ya je wani aiki a Washington, a nan ne ya haɗu da Zaliha lokacin tana shekararta na ƙarshe a university. Wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu bayan ta kammala suka yi aure. Amma ita ta ce burinta a duniya shine ta zama 'yar kasuwa sananniya, amma Yazid ya ce shi ba zai iya juran zama babu mace a kusa da shi ba, amma idan ta yarda zai buɗe mata boutique. Ganin da babu gara ba daɗi ya sa ta yarda plaza guda ya siya mata. Ya mayar mata da shi boutique da ofis ɗinta a ciki da na wasu masu mukamai kaɗan daga cikin masu aikinta. Amma duk da haka bai tsira ba domin kullum fata da aiki sai wannan boutique nata. Domin ya fi mata shi a wannan lokacin, wannan kenan. Bayan ganin tunani ba zai fishe shi ba ya sa ya shafa mai ya saka tirikwata irin na sojoji da farin t-shirt. Ya fito mahaifiyarsa ya tarar a falo. Ta ce son sai yanzu ka tashi? Sosa kai yayi ya ce sorry mom. Kina ta jira na ko? Ta ce okay. Zo ka ci abincinka saboda na san ka. Idan ta kai ne za ka wuni baka ci abinci ba. Gashi nan yanzu ulcer ta maka kamun kawo wuƙa. Ya ce haba mom ya isa mana zan ci mu je dining ɗin. Haka ta kama hannun shi ta kai shi ta ja masa kujera ya zauna ta zuba mai abinci. Ya ce kai mom wannan ya yi yawa. Ta ce kalle ka wannan abincin a shekara 5 za ka iya ci amma yanzu har yau baka canja ba. Murmushi kawai ya yi ya fara ci bai fi spoon shida ya yi ba. Ya ce ya ƙoshi babu yadda mom bata yi ba ya ce sam ya ƙoshi. Haka ta rabu da shi ya je ɗaki domin ya huta. 12 saura na dare suna zaune a falo yana kan cinyarta tana shafa gashinsa. Suna ɗan hira su na uwa da ɗa. Zakiya ce ta shigo ta ci wani sweet na mata takalmin dogo kamar zai karye. Kwas-kwas kake jin takun takalminta. Ko da ta shigo ta gansu kawai hannu ta ɗan using irin hi ɗin nan kamin ta ce welcome baby ta wuce abinta. Girgiza kai kawai mom ta yi kamin ta juyo ta lura cewa ɗan nata na matuƙar son ya fi matarsa. Amma kunyar idonta yake ji hakan ya sa ta ce kai da gani ka gani bacci nake ji ba ɗaga ni kawai.
Ba musu ya tashi tare da mata fake ya ce, "Good night, Mom." Sannan ya hau staircase ɗin da zai sada shi da side ɗin da matar shi take. Tana shiga ɗakinta ta yarda jakarta ta cire takalminta kamin ta fara rage kayan jikinta tare da ɗaukar ribbon. Tana ƙoƙarin ɗaure Malaysian attack wig ɗin da ke kanta wanda yake ja da blue ne sai kuma black in color. Ta yi hugging ɗinta ta baya. Tsaki ta yi kamin ta ce, "Kaga baby, na gaji. Ni gaba ɗaya ka ƙyale ni na huta." Bai damu ba ya dinga ce mata na yi missing ɗinki, ta san sarai me yake nufi a hakan. Ya sa ta yi saurin ture shi tare da faɗawa toilet. Ko da ta fito yana zaune a kan gado kamar maye yana jiranta. Bata ko kalli inda yake ba, ta je ta ɗaura hannunta akan wani ɗan mashin wanda zai yi detecting thumbprint ɗinta, wardrobe ɗinta ya bayyana. Kayan bacci ne, sai ɗaya daga cikin ƙofofin wardrobe ɗin suka buɗe, ta ɗauki wani brown ɗin nylon riga ta sa iya gwiwa ta zo ta kwanta. Tare da cewa, "Ka kashe wutar idan ka gama." Ta ja bargo tare da juya mai baya. Mamaki ne ya cika shi, wai dama ba ta son shi ne ta aure shi ko ko wani abu ne ya same ta. Saboda wace mata ce za a ce mijinta ya yi tafiya ya dawo babu ko sannu da zuwa arziki, balle a yi zancen sa abinci. Duk da cewa ya saba irin halin nata, amma na yau ya fi muni. Haka da ya ta sake-sake. Daga ƙarshe ya je ya kwanta a bayanta yana ɗan tattaɓa ta. Buge hannunsa ta yi ta ce, "Baby, please ka ƙyale ni." Shi ma ya ce, "Please, ina buƙatar ki kasance da ni." Yadda ya magana ya bata tausayi hakan ya sa ta rabu da shi, amma sai mita take masa wai ta gaji. Hakan ya sa bai samu wani biyan buƙata sosai ba. Masu iya magana dai na cewa da babu wanda ba daɗi. Ko da ya tashi da asuba ya tashe ta ya shiga toilet, ya abin da zai yi ya fito. Ya ga har yanzu gaba ɗaya bacci yake. Ya sake tashin ta sannan ya fita masallaci, ta koma ta kwanta abinta. Har sai 6 ta tashi, wai ba za ta iya yin sallah ba sai ta dawo. A raina na ce in kin dawo kuma ki ce kin gaji. Allah dai ya kyauta. Wajen ƙarfe 7 ya dawo da ɗakin shi ya wuce ya kwanta, ita kwa lokacin har ta shirya ta saka pink suit ɗinta mai hoto. Ta ɗauko sai shan ƙamshi take, ta buga uban extension a kai. Ya rufe shi take. Mom ce zaune a falo tana kallon labarai a yayin da take shan kofi. Haɗe rai ta yi domin ba ta son ganin mom ɗin a falo. Ta ce, "Good morning, Mom." Ta ce, "Morning." Za ta wuce mom ta ce, "Zo nan, Zakiya." Zuwa ta yi ta tsaya tana duba agogonta, mom ta ce, "Yanzu abin da ke ya dace kenan? Ki duba wani shigar Yahudawa da kike, ko ni Balarabiya ban yi ba, kuma ki fita tun safe sai dare, sannan ba ki ko girmama mijinki balle ni ko." Bata ƙara shi ba Zakiya ta ce, "Sorry Mom, ina son boutique ɗina ya tsaya da ƙafar shi sosai ne. Kamin ɗan dinga samun time. Yanzu fa ba wa'azi nake so ba. Ina ce da matsalar ki ba na girki ba ne, to me kike ci?" Ta faɗa hakan cikin sauri tana duba agogonta domin ta yi latti a cewarta. Mom ta girgiza kai ta ce, "Zakiya kenan, so nake na ci koko da ƙosai." Ta ce, "Ok." Kicin ta shiga ta bi wata ƙofa wanda zai sada ta da side ɗin ma'aikata, ta je ɓangaren masu girki. Ta ce da su fito. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi layi a gabanta. Sai da ta gama zuba musu kallon raini sannan ta ce, "Wa iya koko da ƙosai?" Duk suka yi shiru domin continental dish yawancinsu suka iya. Tsawa ta daka musu, "Ba da ku nake ba. Kwana biyun nan ban tsokal ba da ku nake ba." Nan suka gane cewa da gaske fa take, kuma in ba su yi wasa ba duka za ta iya korarsu. Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "Na taɓa gani kakata na yi, maybe zan iya." Zakiya ta ce, "Oya, ki yanzu yanzun nan ki kai wa waccan tsohuwar matar." Wata ce ta fito daga toilet tana ba da haƙuri kan ta yi latti. Wannan wani wawan mari ta sauke mata tare da cewa, "Na kore ki." Haƙuri ta fara bata da cewa cikinta ne ya ɓaci shi yasa da ta yi kiran bata fito ba ko kallonta ba ta yi ba.
Tana shigowa falon ta ce, "Mom, na tafi." Mommy ta ce, "Haba Zakiya, wannan kayan naki kamar ba musulma za ki fita da su, ki je ki saka mayafi mana." Bata rai ta tana zumbure-zumbure da huhura hanci. Ta je ta sako wani ɗan ƙaramin hijabi, tana fita ta tuɓe shi tare da cewa haka kawai duk abi a takura mutum. Ta ja tsaki. Zaune take ofis tana wani business deal. Telefon ta ɗauka ta danna wasu lambobi, bugu ɗaya ya shiga, ta ce, "Kofi nake buƙata," sannan ta kashe. Wata ce ta shigo ɗauke da kofin shayi ta ajiye, ta juya tana tafiya kenan ta ji ruwan kofi a bayanta. Wani tsalle ta daka tare da ihu. Zakiya ce ta wanka mata mari tare da cewa, "Ki mana shiru." Sai ta yi amma idonta bai daina zub da hawaye ba. "Ba ki da hankali, za ki kawo min kofi da white sugar bayan kin sani brown sugar nake sha. Sorry, ki yi haƙuri, bari na haɗa miki wani." Cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri. Sakina bata zo ba, ita ce take haɗawa, shi yasa na haɗa miki." Shiru ta kafin ta juya ta je ta zauna ta ce, "Na baki dama ta ƙarshe, idan kika sake min irin wannan mistake ɗin sai na kore ki, fita daga ofis ɗina." Tashi ta yi tana, "Na gode madam," kamin ta fita. A ɓangaren mom kuwa an yi mata wani busasshen ƙosai da wani tsulan kunu mai gudaji. Kawai kallon abincin ta tsaya tana yi, a ranta tana cewa ya zama dole nemo wacce ta iya abincin gargajiya dan ni shekaruna ya fara ja, ba zan tsaya ina kallon wannan abin ba. Yazid kuwa sanda ya tashi duk ya gaji, a ta tashi daga bacci ya yi kamar haka. Sannan ya sauka daga king size bed ɗin shi ya shiga toilet ya yi abin da zai yi, sannan ya wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Sannan ya fita domin yin breakfast. Ko da ya fito mom ya tarar ta sa wani jagwalgwalo a gabanta, domin shi bai san me kosai ba ma balle ya san wani kosai. Da ya yi baƙi kamar za a bawa akuya. "Morning mom," ya faɗa, ganin bata kula shi ba yasa ya fahimci cewa tunani take. Dafa ta yi kamin ya ce, "Mommy, me ya faru?" Firgigi ta ce, "Son, har ka tashi?" Ya ce, "Morning, amma tunanin me yake yi, mom?" Bata ce komai ba, "Kawai ina tunanin ƙaro mai aiki ne wanda ta iya abinci, za ta iya kula da ni. Masu aikin nan gaba ɗaya na zamani ne, ni kaga na fara tsufa, ina da jiki mai kyau, wani sai ya ɗauka ma na kai. Ban fa 50 ba, bayan 54 nake. Dole na rage cin irin waɗannan abubuwan." Ta ce, "To ka sa ɗaya daga cikin sojojinka ya je restoran wajen masu girki don ya nemo min wacce ta iya abubuwanmu na gargajiya, don ban son namiji yana yawo cikin gida." Ok ya ce zai yi. Nan aka bar wannan ƙosan ƙaddarar suka je dining ta sha tea abinta. Shi kwa chips eggs ne da plantain ya ce, sai brown coffee, bai fiye shan black one ba. Bayan sun gama cin abinci side ɗin shi ya nufa ya je master balcony yana tunanin rayuwarsa da Zakiya. Bari mu waiwaya ɓangaren Minal. A ɓangaren Minal kuwa direct gidansu Zaliya ta nufa bayan ta gama da 'yan unguwar tasu. Shiganta kenan iya maman Zaliya ta ce, "Wa nake gani a nan kamar Aminatu 'yar jagwal? Yau an yi abin kai sai yanzu aka shigo? Ai mutuniyar ki ma tana nan tana ta tsumayenki." Bata rai ta ta ce, "Haba ni, ki daina ce min wani 'yar jagwal. To me zan ce Aminatu? Aike da kin zo guri sai kin kawo matsala. Da kin zo waje ake samu kin zo ake sanin kin zo. Gashi kullum sai kin zo gidan 'yar tsohuwa." Ta faɗa kan cikin tsokana. Ƙara ɓata rai ta yi kamin ta ce, "Wannan kanki ne, ina Zali take?" Iya ta ce, "Yaran zamani wani irin shakiyanci ne, Zaliyan ce ta koma zalla kome, to tana ɗaki sai ki shiga." Shiga ta yi ta same ta tana barci, ɗaka mata duka ta yi a gadon baya ta ce, "Shegiya, baccin asara ko ana la'asar kina bacci."
Zaliha tashi ta da ‘yar tusarta tana zara ido don a tunaninta iya ce domin ta hana ta baccin la'asar. Tsaki ta buga lokacin da ta ga Minal ce. Ke wai me hakan, mutum na bacci kin wani daka masa duka? Amina ta ce tsabar rashin gaskiya kuma har da tusa. Suka fashe da dariya. Haka suka ci gaba da hira kafin suka tashi suka yi sallar la'asar. Suka shirya domin tafiya makaranta. A hanyar su na tafiya ne Zaliha ke cewa Minal gobe za ta raka ta gurin Anti Fauziya. Antin Zaliha, wato ƙanwar mahaifinta, yaranta uku Aisha, Abubakar da Muhammad. Tana sana'ar haɗa snacks ne. Abubakar ya karye jiya a makaranta. Minal ta ce dama yaron da shegiyar kiriniya ba dole ya karye ba, idan ba ku hana shi ba gaba ma har wasu zai na karyawa. Zaliha ta ce gara shi yaro ne. Minal ta ce to me yake nufi? Ta ce to me nake nufi? Ta ce babu fa, buɗe baki za ta yi magana. Ta hango wasu 'yan mata 'yan iskan anguwarsu an caɓa ado za a je yawon bariki. Suna ganin ta suka fara ɓata rai domin haushinta suke ji wai ta fi su kyau. Domin ko kamar inna ta ɗauko amma hasken baba duka ta ɗauka. Duk da cewa innar ita ma ba baƙa ba ce, amma ba ta da haske sosai, amma akwai magashi masha Allah, wanda Amina har ta fita kama ta fita kama kyau. Suna zuwa za su wuce, ɗaya daga cikinsu mai suna Bilkisu, baƙa ce 'yar lokuta mai ƙaton timbi ga ƙaton leɓe. Yadda ka san ƙwarya, sai dai ba ta da hips, wanda hakan ya sa ta zama kamar an ajiye buhun hatsi. Ga ta gajeruwa an cire lipstick brown ɗin nan ba a magana. Ta bangaje Amina da kafaɗa. Dan cika Amina ta cika, amma sai ta basar saboda tunda ta yi mafarki lasafi ba ya kashe ta, ta rage jagwal ɗinta. Ganin bata kula su ba ya sa Samira doguwa siririya, gashi ba ta da shape, ba gaba ba baya, a taƙaice dai yadda ka san sandar sunuka ko in ce irin wan ɗin nan haka take. Ƙirar ta sungul ba gaba ba baya, gashi ta ci uwar bilicin har ta fara zama ɗanyen nama. Ta ce ke Amina, wannan wani irin iskanci ne, za ki mangari Bili ko haƙuri ba za ki bata ba? Amina bata ce komai ba ta ci gaba da tafiya. Hannatu ce wacce ita ma ba a magana, ta zo ta bankaɗe Amina, ai ji kake wani tas duka ko ta ina. Wani wawan mari Amina ta sake wa Hannatu har sai da ta ga tauraro. Samira ce ta yi ko za ta daki Amina, wani lafiyayyen mari Amina ta aika mata. A take ta ɗauke wuta ta suma. Zaliya ce ta ce, "Ni Amina, zo mu tafi kafin kisa da naushi ki kisa da naushi kuma ki yi kisa." Ta ja nan ta suka tafi a yayin da aka bar Bilkisu sakwako ta ya tsaye ba ta da dattirin dafawa. Gashi yau za su wanki wani alhaji ya ce su ukun za a haɗa lokaci ɗaya. Allah shi kyauta. A take ta ji wani baƙin ciki ya rufe ta, ta ji ta ƙara tsana Amina. Amina kuwa da suka je Islamiyya sun yi latti. Gashi Malam Isa da ke tare latti ya iya bulala kamar Allah ne ya aiko shi idan yana dukan mutane. Shi kaɗai ne yake iya dilin da Amina kuma tana tsoronsa sosai, amma tsabar baƙin ciki da haushin da ya rufe mata ido bata lura da shi ba sai saukar bulala da ta ji. Bata san sanda ta karɓi bulala ta karya ba. Haɗe da banka masa rara a yayin da ta murguɗa masa kyakkyawan bakinta ta ce Allah ya isa, ta wuce. Malam Isa sai da ya sha jinin jikinsa domin ya san yadda take tsoron shi saboda iya bulala, ita kuma duk abin da zai taɓa lafiyar jikinta ba ta so, amma yau har da karya bulala wadda take tsoro kamar maciji, gashi fuskarta ya yi ja, alamun ɓacin rai, kuma dama shi ma dai yana shakkunta, ƙarfin hali ne kawai irin nasa, amma ya girgiza yau, don haka satin nan dole ya ɗan tsakaita wa Amina, idan ba haka ba shi ma zai karɓi rabonsa ko ta ƙulla masa jagwal ɗin da ta saba. Haka suka shiga aji, Amina ta sha Zaliya na ta aikin ban haƙuri. Har dai aka tashi suka dawo gida tana kumbure-kumbure.
Bayan sallar magariba Inna ta gama abinci ta kwala wa Amina kira. Bata amsa ba ta ƙara kwala mata kira, still shiru, abinda bata taɓa yi ba kenan, a kira ta ta ƙi amsawa. Shiga ɗakin Inna tai tana tunanin wani abu da ya samu ‘yarta. Cikin mamakinta sai ta ga ta zauna a kan kujera. Ke ‘yar lele, dama kina ji na kika shiru, to abincinki za ki ɗauka. Bata kula Inna ba, Inna tana shan ruwa kawai a wani blue cup. Inna ta ce, ‘yar nan ba lafiya. Dan a yadda na san ki, ko ɓata miki rai aka yi baki wasa da tuwo, amma yau ko motsi baki ba. Ta faɗa hakan ne a yayin da take taɓa goshin Amina. Dan Inna ji take da Amina ba ta da lafiya domin ita ba ta wasa da tuwo. Jin ko magana ba ta yi bai sa Inna ta fita ta samu baba ta labarta masa abin da ta gani. Baba ya ce rabu da ita, za mu haɗa. A taƙaice dai ranar Amina ba ta ci abinci ba. Washe gari ko da Amina ta tashi ta shara ta yi wanke-wanke ta gama koko, sai wajen ƙarfe 10 ta tuna da cewa za ta raka Zara anguwa. Tashi ta ta sa hijabi ta je ɗakin Inna ta ce, "Inna, ni zan tafi gidan su Zara. Ta ce zan raka ta unguwa." Wani kallo Inna ta watsa mata kamin ta ce, "Shi ne gaisuwarki?" Amina ta ce, "Manta na na kwana." Inna ta ce ta riƙe baki. "Sannan a haka za ki raka ta unguwa? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, yaushe za ki canja? Yau kwana 3 kenan baki wanka ba. Kuma haka kike tunanin za ki samu miji? Ki duba kullum in Zara za ta zo gidan nan kwas da ita, amma ke a birkici." Sun ce bakin zaninta ta yi ta miƙo mata 200, "Ki siyo sabulu da turare ɗan ɗuri da sabulun gashi, kin ji?" Bubbuga ƙafa Amina ta fara yi, "Haba Inna, zan ɓata mata lokaci ba." Inna ta ce, "To wallahi in baki yi abin da na faɗa ba babu inda zaki. Mutum sai shegiyan ƙazanta. Allah ma da ya taimaka baki da ƙarnin ƙashi, ai da mun mutu." Turo baki ta yi tana gunaguni har ta siyo ta dawo. Inna ta ce, "Maza ki shiga wanka ki wanke kanki. Sai ki zo in miki kitso. Saura ki yi min gardama babu inda zaki." Subul-subul ta yi kamar yadda Inna ta umarce ta ta shiga banɗakin. Shiru-shiru, babu ita babu labarinta. Inna ta ce, "Wai me yake yi ne har yanzu? Kin san dai jiran ki nake yi ko?" Fitowa ta gefen kanta tun kumfa Inna ta ce, "Ke haka ake wanka? Daɗe wannan naki baki ɗaurayi ba." Bata ko kula Innar ba ta shige wata ɗaki ta goge kanta sosai. Ya zama saura dan shi sannan ta ɗaura. Ta zauna aka mata kitson, ta ɗauko kayanta mai ɗan haske ta saka, sannan ta ɗan shafa man gashi. Sai ta yi ɗas da ita tana fitowa Inna ta ce, "Ko kefa, amma a ce mutum baya son wanka." Minal ta ce, "Inna, kwana 2 ne fa." Inna ta ce, "Ka ji banza, ko kunya ma baki ji, har kina ɗaga murya a garin domin maƙwabta su ji." Ta ce, "To ni dai na tafi." Tana fitowa zaure ta haɗu da baba ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, Amina ce haka?" Ta ce, "To baba, ya isa mana, ni kaka fara yi min faɗan nan tunda na yi wankan ya ai shi kenan." Ya ce, "Yawa 'yar gari, kin ga in kina ɗan kwalliyan nan ne nan ne za ki samu miji, ko ba haka ba?" Murmushi ta yi ya miƙo mata naira 100 ya ce, "Na san ki da aure, watakila shi za ki je siyowa. Ko nan taki ta aike ki." Ta ce, "A gidansu Zaliha za ni, zan raka ta anguwa. Dan antinta ya kare kuma za mu taya ta gyaran gida da shike wasu daɗe da ƙaura zuwa wannan gidan ba." Baba ya ce, "To sai kin dawo, amma kar ki yi dare." Ta ce to kamin ta fita tana yi masa godiya kuɗin da ya bata. Tana fita ta ce, "Kamar baba ya san ban da kuɗi." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.